Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma sha Allah, bayan wannan abin da ya taho da ni wannan lokaci, a ina jin kamar an zo wani abu da ake da Bahaushe ke ce ma ƙarshen tuka-tuka tik a cikin wannan dai ta wannan ƙarnin, a wannan satin, magana wannan abubuwa da na faɗa da nake nema a zo a yi defending tsakanina da Allah. Daga wannan bidiyon zan ɗauko bidiyon da zan sa daga wannan bidiyon, bidiyo uku ne, zan iya sa ɗaya yanzu, nan gaba in sa wani ɗayan. Gaba ɗaya ba zan ƙara gaddama da irin su Azzaman Azzaman ba, zan ƙara wani magana harka addini da irin su Azaman Azaman ba, ba zan ƙara maganar addini da irin su Fasto Mamman Mamman ba, da shi da wannan Yusuf ɗin mai shiga musulunci yau gobe ya fita. Saboda ni ba wai ina muku kuri ba, amma ta tabbata, ta tabbata na fi ƙarfin ku. Wanda ake jira ya bani ansa, shi Fasto Mamman Mamman yayi nashi, ya gama baranka da mashi, bai ɗauko abu ɗaya ba. Abu ɗaya ya ɗauko yana son ya taɓa, da ya ɗan da ke yana da wayo ne, ina jin ya gani, duk da ba ƙauye ne, ya ɗauko magana Council of Nicaea, sai ya san ba zai iya ba, sai ya zame ya ci gaba da wani magana cewa na zage su da waye da waye, har ya gama bai ɗauko komai akan abin da na faɗa ba. An turo Fasto Azaman Azaman, kai Azaman Azaman, ka haɗu da ɗan zamani, malamin zamani. Wallahi lazi zan goge mu hadda. Na ɗaya, na hana ka kwanci. Duk abin da na ɗauki alƙawari akan bidiyo na na farko, babu wanda bai tabbata. Na ɗauki alƙawarin sai na tura ku research, kun je kun yi ta bincike, kuma gashi zan nuna ka, kai kanka ka taho da tarin takardu, ka gama research, da bakin ka kake cewa ka yi research. Na ce dama na tura ku research wallahi. Na biyu, na ce zan sa ku ruɗu, ku ruɗe, za ku gigice. Allah ya anshi magana ta. Wallahi ya kamata ma idan kuna abu ne ku ce to ai wannan bari mu ki gigicewa, tunda ya ce za mu gigice. Yanzu Fasto Mamman Mamman duk ya zo ya yi a gigice, ka zagi Yesu, ka zagi Yesu, ka zage mu. Na zage Yesu? Ku nuna mu inda zage Yesu, kun kasa. Amma kun ce na zage ku, ni ina jin kunya ma a ce na zage ku. Ku dai ba sauran fastoci ba. Ka zagi Kirista ne, ba zan yarda ba, dan ban zagi Kiristoci ba. Babu hujjar da za ta sa in zagi wani Kirista. Amma ina da bidiyoyin ku wanda kuke cin mutuncin mu, kuke wulaƙanta mu, kuke faɗin maganganun banza. Bari ma ɗan kwatan wasu kaɗan ku ji. Kuna kiran mu 'yan ta'adda.
Ta'addanci ku ne, ku ne, addinin ku ne.
Kullum burinku, kullum damuwarku, kullum ƙoƙarinku shine ku kashe, ku kashe. Ku dai ku yi kisa. In ba kisa kuka yi ba, ba ku jin daɗi. Ban sani ne alaƙar addinin ku da jini ba, ban sani yasa.
Duk wannan a baya fa, kafin fa in shigo wannan harka ta da'awa, ban ma yi tunanin zan shigo ba. Ina kallon bidiyoyin ku da kuke cin fuska, cin mutuncin musulmi, ku generalizing. Ni ban ce muku kuna cin mutuncin musulmi ba, ni za ku ce na zagi Kirista? Shi ma wannan Azama Azama din yanzu a bidiyon shi ya zo ce ina ni na ce ni matsala ta, ni maganin da nake muku shine ni duk abin da zan yi da hujja. Ya kamata idan Baban Chinedu ya zagi Kiristoci ko ya zagi Yesu, ba rubutu za ka yi ba, sai ka ɗauko magana inda ya zage Yesu. Ni na ce a littafin ku an zage su. A rubutun mu abin da aka ce, Baban Chinedu ya ce littafin ku ya zage su, an zage su a littafin ku, amma kun ɗauko kuna rubuta na ce na zage su. Ai mu duk musulmin da ya zagi Annabi Isa, ko da ba wancan Annabi Isa namu ba, shi Yesun da ku kuka yarda da shi, ba mu da wata hujja a musulunci da za mu zage shi. Allah mu ya hana mu, annabin ya hana mu. Duk wanda kaga ya fito yana zagin addinin wani, yana zagi, to bai da hujja ne. Ni hujja na kawo muku, duk kun ruɗe, kun gigice, kun ce na zagi Kiristaci, na zagi Yesu. Ku nuna gurin mana. Ni ina anki da proof, zan ɗauko proof idan na ce Azzaman ya ce kaza. Yanzu ai akwai abin da ka faɗa, ka yi ƙarya wajen kala 27, kuma duk abin da ka faɗa zan kunna yanzu, zan kunna. Daɗi na da gobe saurin zuwa. Ina so daga musulman har Kiristoci, ni ba ina wannan wai faɗa ne don in kunyata Fasto Azzaman Azzaman ko wani Fasto Mamman Mamman ba, ba shine a gabana ba. Yanda kuka ɗauko kuna wulaƙanta addinin musulunci, kuna tare da kashi a cikin wandon ku, kun sa napkin, shine zan buɗe a jiwarin a tabbatar da ƙarya kuke. Sannan mabiyanku da kuke ma ƙarya su tabbatar da ƙarya kuke yi. Addinin ku da kuke yawo da shi Wanda na ɗauko shi a hannu, na san nauyin shi, in nuna wa mutanen ku su gane cewa ƙarya kuke. Kuna shiga ƙauyaku, kuna samun ƙauyawa daga wasu daga cikin Fulani zuwa Hausawa na ƙauye, kuna masa ƙarya. Addinin da ni na fito, ga ni ga ku, kun kasa kare shi. Ƙauyukan duk da kuke shiga, wallahi bidiyo na na shiga. Inda ba ku shiga, bidiyo na na shiga. Saƙon nan zai je. Shi yasa nake ta ba ku ƙarfin gwiwa ku dage ku kare addinin ku in kuna da hujja. Ina son challenging ɗin ne, a yi challenging ɗina, ba wai challenging na ai faɗa zage-zage ba, ka zage mu za ba shi nake nema ba. Abin da nake buƙata, ka yi abin da zaka kare addinin ka da shi. Na san ba ku iya, wallahi ba ku iya min a wannan. Ku ɗauko hujja akan maganganun da nai. Baban Chinedu ka ce kaza, sai ku ɗauko abin sai ku baje shi. Amma saboda tsabar ruɗewa, zan sa muku abin da sa zan sa bidiyon ka a zaman, wallahi saboda in nuna ina son kawai da kanka ka disgrace kanka. You are going to disgrace yourself in this video. I'm not the one who is going to disgrace you, Pastor, Reverend, whatever you call your name. I don't know whether it is Reverend or Pastor, whatever you call your name. You are deceiving your people, Azaman. You are deceiving your people, Azaman, because you can't defend your own religion. As a reverend father, you can't defend your own religion. What types of reverend father are you? I ask you a simple question. Not more than five questions you can answer one. What types of reverend father are you? Huh? What types of reverend father are you? You have been preaching. Now I'm going to allow you to disgrace yourself in the public by lying to me, lying to my prophet, lying to your Bible, lying to your religion itself. I'm going to allow you in the screen, Mr. Pastor Azman Azman. I'm going to allow you to disgrace yourself by lying to me, by lying to my prophet, by lying to my religion, by lying to your own religion with the proof that I'm going to present. Because I cannot say anything without proof. I'm going to present my proof on every lie you lies to me. I can't just accuse you without any proof. I'm going to accuse you with the proof. Azaman. Sorry, na mamanta program ɗinmu na Hausa ne. Ka ja wannan na fara yaren da ba nawa ba. Duk da kai dai, ya zan ce, kai graduate ne. Kuma yawancin turan wannan ɗinka da Turanci kake yi. Amma yau dai wurin fassarar Turanci, Azaman, na kama ka. Ban face baka da ilimi ba, bana aiki bana wannan magana, na da kana da ilimi. Amma a Turanci za ka yi fassara ko san rai ne ko dan kai ƙarya ne, yau na kama ka. Mutane za su ga inda na kama ka, Azaman, da ƙarya da fassara Turanci ba daidai ba. Amma bari dai in kunna. Saurare shi jama'a, saurare shi. Kun gani ta tattara takardu, yana ta tattara takardu. Kai jama'a, na tura su research. La ilaha illallah.
Good afternoon, everybody.
Good afternoon, baban research.
Shalom alaikum. Shalom alaikum.
Tun anan ma ka nuna cewa addinin Kiristanci na asali yana kusa da Musulunci.
My name is Reverend
Salamu alaikum. Yaren Annabi Isa kenan. Karama tsaye da dan gaya mutane.
David Ayuba Azaman.
Wannan da ya shine Aramaic, yaren Annabi Isa ne. Shalom alaikum, haka Annabi Isa ke faɗi. Shi yasa duk wasu abubuwan asalin na Kiristancin suna da alaka da addinin Musulunci. Su ne yanzu suka zo suka ɗauki na Turawa, Yahudawa. Sai mu ci gaba.
David Ayuba Azaman ko kuma Reverend Dauda Ayuba Azaman sunana kenan. Yau ɗin nan da ban tanka ma wannan mutumin da ake kira Baban Chinedu, ko menene sunan shi ma?
Da zuciyarka ta buga.
Wannan dan wasan kwaikwayo. Na ga kullum sai ya liƙa hotona da wasu fastoci yana wani ƙarya.
Yanzu aka ji kamar ma bai san sunana ba. Wannan baban waye ya haddace cikin kanshi. An yi ma ku ji ya warware Baban Chinedu sai ya kira ni so 78 a wannan bidiyon. Ku bari.